Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku je Hukumar Lafiya ta Duniya na buƙatar dala miliyan 135 domin magance cutar ƙyandar biri da ta ɓulla a wasu ƙasashen Afirka. Ƙasar Ghana ta sanya dokar hana fitar da abinci dangin hatsi da suka haɗa da masara da shinkafa zuwa ƙasashen waje. A Najeriya kuwa, yayin da ake ɗaura hakkin dakushewar al'adar karanta littattafai kan fasahar intanet, masana fannin ilimi cewa suke yi.
Tun ma kafin zuwan intanet ɗin, idan ka lura, ai zai yi wuya idan mutum ya gama makaranta a ce ya je bookshop yana duba littattafai ya ga ko akwai wani littafi wanda zai saya ya riƙa karantawa.
Wasu magoya bayan ƙungiyar Real Madrid kuwa sun fusata kan rashin cin ƙwallo ko guda da Kylian Mbappe bai yi wa ƙungiyar a wasan La Liga ba.
A gaskiya Mbappe kusan bayi da amfani a team ɗinmu. Mun yi wasa har guda biyu bai sha ƙwallo ko guda ɗaya ba. Ana sa shi a nomba 9 ne, ko bayan ba nomba 9 ba ne, winger ne. Amma abun shine ba za ka ajiye Vinicius ka ɗauko Mbappe ka zo ka yi amfani da shi ba.
To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Mai baiwa Hukumar Lafiya ta Duniya WHO shawara, Farfesa Helen Reddy, ta shaida BBC cewa idan har hukumar lafiyar na son taimakawa ƙasashen da cutar ƙyandar biri ta ɓarke a ciki, to dole ne sai ta yi gaggawar amincewa da wasu tsare-tsare wanda ke ɗaukar watanni, a wasu lokutan ma har shekaru kafin cin musu. Tun da farko WHO ɗin dai ta sanar da shirin ɗaukar watanni 6 domin magance yaɗuwar cutar ƙyandar ta biri da ba da ƙwarin gwiwar za a iya shawo kan matsalar yaɗuwar cutar cikin ƙanƙanin lokaci. Wato Darakta Janar na Hukumar Lafiya ta Duniya, Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus, ya ce shirin ya ƙunshi baiwa jami'an lafiya horo da faɗaɗa sa ido kan yaɗuwar cutar da saurin ɗaukar matakan da zarar cutar ta ɓulla. A babban taron da ministocin lafiyar yankin ke gudanarwa a Congo Brazzaville, Ghebreyesus ya ce ana buƙatar dala miliyan 135 domin magance wannan cuta. Sojin Ukraine sun ce a rana ta biyu a jere, Rasha ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar Kyiv. Rahotanni daga Kyiv ɗin na cewa an ji ƙarar fashewar bama-bamai aƙalla sau 33 da tsakar dare. Sojin da ke kula da birnin kuwa sun sanar da lalata makamai masu linzami ta amfani da na'urar kare sararin samaniya. Mai sharhin labarin wasanni a gidan talabijin ɗin ƙasar, Vitali Bacholo, ya ce hatta yaransu ba su tsira ba a wannan lokaci.
My kid, she's 8 years old right now. She went to school and the first lesson she got.
Ya ce ‘yata ƙarama ce, shekararta 8, a ranar farko da ta je makaranta abin da aka fara koya musu shine abin da ya dace ka yi idan an kawo harin makaman roka. Nan gaba yau ne kuma mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan zai isa birnin Beijing na China domin tattaunawa da ministan harkokin wajen ƙasar Wang Yi. Gabanin ziyarar ta Mr. Sullivan dai, China ta sanar da shirinta na bayyana damuwarta kan 'yancin Taiwan a matsayin barazana a gare ta. A nata ɓangaren, Amurka ba ta son China ta taimakawa Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Bangarorin biyu kuma za su tattauna kan batutuwan da suka shafi ikirarin China na mallakar tekun kudancin ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla Falasɗinawa biyar aka kashe, wasu da dama kuma sun jikkata a wani hari da jirgi maras matuƙi da Isra'ila ta kai a sansanin 'yan gudun hijira da ke yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye. Sojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari a sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams a yammacin birnin Tulkarm, sun kuma ce sun kai harin ne wato ɗakin da ake ba da umarnin kai hare-haren ta'addanci. Tun da fari wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce aikin jin ƙai ya tsaya cak bayan Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga inda suke zaune.
The order was given as the UN prepares to begin a mass vaccination program for polio after the
Wakilar BBC ta ce wannan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin fara rigakafin cutar polio. Kwamitin Majalisar Dokokin Mexico ya amince da gagarumin sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar. Wannan ya share hanyar yin cikakkiyar muhawara kan batun a zaman farko da sabuwar majalisar ƙasar za ta yi a watan gobe.
Cikin sauye-sauyen da har da gudanar da zaɓen alƙalan kotun ƙoli da kuma dubban alƙalan manyan kotuna da na majistare. Tun da fari dai wannan shiri ne ya janyo zanga-zanga da yajin aiki kan ci gaban 'yancin fannin shari'ar Mexico. Shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador da wadda ta gaje shi Claudia Sheinbaum sun kafe cewa waɗannan sauye-sauyen za su bunƙasa dimokuraɗiyyar ƙasar ta Mexico. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Dalla, kamar yadda watakila wasu ku ji a labaran duniya, Hukumar Lafiya ta Duniya tana da kyakkyawan fatan cewa za a iya shawo kan barkewar cutar ƙyandar biri a yankin tsakiyar Afirka. Babban daraktan hukumar Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sanar da wani shirin tsawon watanni 6 domin daƙile yaɗuwar cutar, wanda ya haɗa da ƙara yawan ma'aikatan jinya tare da inganta matakan sa ido da kuma matakan da ake ɗauka wajen ba da kulawar da ta kamata. Ga fassarar rahoton Richard Kagoe.
A wani taron ministocin lafiya na ƙasashen yankin tsakiyar Afirka da aka yi a Congo Brazzaville, babban daraktan Hukumar Lafiya ta Duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sanar cewa ana buƙatar dala miliyan 135 domin daƙile cutar ƙyandar biri. Hukumar ta WHO, wadda tuni ta bayar da gudunmuwar dala miliyan 1.5 daga cikin asusunta na bayar da agajin gaggawa, a yanzu ta matsa ƙaimi wajen ganin an samar wa ƙasashen Afirka da cutar ƙyandar biri ta yi ƙamari sosai da alluran rigakafi. Sai dai wani sabon nau'in cutar mai yaɗuwa cikin sauri da ya ɓulla a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ya bazu zuwa wasu ƙasashen Afirka 12, abin da kuma ya sa Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana dokar ta ɓaci akan lafiyar al'umma, wanda kuma ya sa ƙasashen duniya ke nuna damuwa. Ma'aikatan jinya a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun ce fiye da kashi 70 cikin 100 na mutanen da aka yi wa magani yara ne masu shekaru ƙasa da 10.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Richard Kagoe. Tumadalla, sai kuma Najeriya. Masana fannin ilimi na nuna damuwa kan taɓarɓarewar son karanta littafi, musamman wanda aka buga. Karɓuwar da yanar gizo ko intanet ta yi tsakanin al'umma ya sanya 'yan Najeriya da dama na watsi da karanta littattafan da aka buga, musamman waɗanda suka shafi al'adu ko kuma tarihi. Sai dai a tattaunawarsa da wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman, Dr. Aliyu Tilde, masani kan harkokin ilimi a Najeriya, ya ce tun ma kafin zuwan intanet al'adar karanta littattafan ta fara samun fuskantar tangaro.
Eh to, wannan sai in ce abin ƙara lalacewa ya yi, don tun ma kafin zuwan intanet ɗin, idan ka lura, ai zai yi wuya idan mutum ya gama makaranta a ce ya je bookshop yana duba littattafai ya ga ko akwai wani littafi wanda zai saya ya riƙa karantawa. Ko da a wannan lokacin karatu an fi danganta shi ne da course ɗin da mutum yake yi saboda ya ci jarabawa. Akan samu kamar novels irin su James Hadley Chase da sauransu. An yi wani zamani da ake yawan karanta su, amma kafin zuwan na'urorin zamani kamar su TV haka da sauransu, to daga nan aka fara sake layi. To duk da intanet ya zo, ya zama cewa ana ma iya samun abubuwa akan intanet, to littafi kam kusan ana nema a mance da shi.
Wasu na cewa amfani da karatu ta littattafai wato kusan ya fi zama sosai akan ƙwaƙwalwa idan abu an kwatanta da intanet. Kai ya ka fahimci wannan lamari?
Haka ne, amma kuma yawan bayanai da ke hannun ɗalibi da kuma jama'a ya fi na da. Kuma yawan bayanin shine yake da ruɗarwa, a maimakon a koma a mai da hankali ko da akan intanet ɗin ne ana karanta littattafai.
Dokta, za ka ga a da kamar misali a arewacin Najeriya akwai irin littattafan nan tatsuniyoyi da wasanni da kamar dai na soyayya tun irin su Aljannar Duniya, Tsalle da makamantansu. Kana ganin akwai buƙatar a ɗauki irin wannan labaran a sa su a intanet a tafi dai kafaɗa da kafaɗa?
A gani na, idan muka ce sai an koma da ɗin zai yi wuya. Domin haka abubuwan da suke da amfani na da, musamman na tarihi da kuma na koyar da dabarun rayuwa. Idan ka ga su Ruwan Bagaja, Magana Jari Ce da sauransu, har yau idan ɗan yau zai karanta zai ƙaru da abubuwa al'adun arewa sosai a ciki, wanda kuma za su taimaka wajen samar da tarbiyya mai kyau.
Ya kamata a ɗoro su akan intanet, amma dole yara hatta manya kan a habbaba musu karanta littafi.
Me kake gani daga ɓangare ko masana da kuma gwamnati za ku yi domin ganin cewa wato ba a manta da wancan ɗaya ɓangare na littattafai ba?
Wallahi dole masana wannan fanni su zauna su ƙirƙiro da dabaru ta yadda za a kama hankalin yara masu tasowa su san da haka nan ɗin. Idan ka ɗauki kafar TikTok, idan za ka iya ɗora abu na minti 5 a kai, to why not ya zame wani chapter ne daga Magana Jari Ce? Ma'anan ɗora su ɗin ba wai a ɗora su kawai a zube haka ba, a'a, ana iya kawo su waɗansu platforms wanda ke jan hankalin yara, a kawo labarin a voice haka wanda yara za su iya ɗauka, da kuma hanyoyi dai daban-daban. Ba na jin cewa ita gwamnati ta ce za ta yi wannan, amma waɗanda suke da koyarwa a cikin waɗannan fannunnuka, musamman a jami'o'i, su ne ya kamata a ce za su ƙiri waɗannan hanyoyin da za a samu a ɗabbaka a wannan burin.
Dr. Aliyu Tilde kenan, masani kan harkokin ilimi a Najeriya. To rahotanni daga jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na cewa 'yan bindiga a yankin Sabon Birni na ci gaba da satar jama'a tare kuma da kashe wasu. Bayanan da suka fitowa sun ce 'yan fashin daji na ci gaba da riƙe akalla mutum 150 baya ga ƙarin wasu 28 da aka sace a ƙarshen makon nan a wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni. Wannan na zuwa ne ƙasa da mako guda da wasu masu garkuwa da mutane suka kashe Sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Lamarin ya faru 'yan kwanaki bayan da wasu 'yan bindiga da suka yi garkuwa da Sarkin Gobir na Gatawa, Alhaji Isa Muhammad Bawa, wanda shine uban ƙasar Gatawa, da ɗansa da wasu ƙarin mutum shida a hanyar sa zuwa birnin Sokoto. Ana haka kuma maharan suka sake tattaruwa, inda suka ci gaba da satar ƙarin mutane a garuruwan ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoton. Bashar Altine Guyawa ɗan asalin yankin ne, ya kuma shaida min halin da al'ummar ke ciki.
Babu shakka wannan bayani haka shike. Babu ran da 'yan bindiga ba su shigowa ƙauyuka, sansanonin da aka gare su kewayen ƙauyukan suna ɗaukar jama'a. Ainihin ran da an ka ɗauki sarki, ranar da an ka yi sanarwar babu ran sarki, da daddaren nan sai da suka shiga 'yan hwaru. Bai wuce kilomita 2 tsakanin shan Sabon Birni ba. An ka ɗauki mutum 20 da wani abu, bayan akwai mutum 10 wani abu ga hannunsu. Sannan da Tsamaye da Unguwar Lalle, su yanzu suna gab da tashi. Akwai mutanen Tsamaye da Unguwar Lalle 60 da wani abu zuwa 70. Akwai kuɗaɗen wasu waɗanda aka azama waɗannan garin na 'yan hwaru yanzu.
To yanzu akwai wani matakin da ita gwamnatin jihar Sokoto da jami'an tsaro suka ɗauka na ƙoƙarin kawo mutanen nan ɗauki?
Babu wani mataki. Halilu Sububu, wanda daba ta da alhakin sace sarki da hallaka shi, yana nan dajin Sububu, bai wuce kilomita 70 ba tsakanin shi da waɗanga wurare waɗanda na faɗa ma akwai jami'an tsaro.
Maganar yanke hukuncin kamar wanda ya garkuwa da sarki har yanzu ba a tabbatar da shi ba a hukumance.
A to yalla bai, mu ba mu san hukumar da za ta ba da wanga tabbaci ba, amma ita hukumar ta sa akwai dabar Halilu, kuma ta sa akwai dabar Turji. Wace hukuma ce muka jira ta ba da bayanin cewa hukumar ce ga wanda ya sace shi? Shi gabacin Sabon Birni zuwa Gangara, gabacin Isa zuwa Yan Fakwashi, ko magana ta ba a yi, gaba ɗaya yanke yan bindiga ne.
Rahotannin sun ce galibin wuraren da maharan suka addaba a Sabon Birni sun hada da Kwanar Maharba da Turtsawa da Unguwar Lalle da Tagirke da kuma Kwanar Tambazawa. Sanata Ibrahim Lamido dan majalisar dattawan Najeriya ne mai wakiltar Sokoto ta Gabas, ya tabbatar wa BBC cewa
Wannan abu da kake ji abu ne na gaskiya, kuma gaskiya ce. Har yanzu 'yan ta'adda suna nan a ƙauyukan Sabon Birni suna ta ta'addanci, suna ɗaukan mutane, suna kai su daji, suna garkuwa da su. Ƙaramar hukumar mulkin Sabon Birni ta zama kamar hedikwatar ta 'yan ta'adda. Ba wai in ce maka ba a Sokoto kawai, a Najeriya kullum ta'addanci aka yi musu. Don ina tabbatar maka ƙauyukan Sabon Birni waɗannan yanzu adda wannan matsaloli sun kai tara a halin yanzu da nake gaya maka.
To ko akwai wasu matakai da hukumomi za su ɗauka don shawo kan wannan matsalar?
Ina yi ne a matsayina na ɗan majalisar dattawa. Domin wannan harkar tsaro ba haƙƙin 'yan majalisu ba ne, haƙƙi ne na gwamnati, kuma gwamnatin ta sani. Iyaka mu a matsayinmu ba mu iya hankuri ko mu sa ido mu ga wasu mata ana yi musu fyaɗe, wasu kuma ana tafiya da su daji ana ansa kuɗin fansa. Shi yasa muke ɗaukar namu mataki wanda muke iyawa. Kamar yadda na gaya maka lokacin da ya wuce, idan ba don da Allah ya sa muka kawo wannan JTF ba, wallahi tallahi ina tabbatar maka da garuruwan da za su tashi Hadda local government capitals ɗin da yawa za su tashi.
Har-haren 'yan bindiga dai na ci gaba da kamari a gabashin Sokoto, inda bayanai ke cewa 'yan bindigar na ci gaba da cin karensu ba babbaka, kana suna ci gaba da kashe mutane da garkuwa da wasu bagayen awon gabar dabbobi da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Abujar Najeriya da ma Sokoto, a yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura kwata. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Tumadalla. Ƙasar Ghana ta sanya dokar hana fitar da hatsi da suka hada da masara da shinkafa da waken soya zuwa ƙasashen waje domin rage raɗaɗin iftila'in fari da ake fama da shi a sassan ƙasar. Yankuna takwas dai a arewaci da tsakiyar Ghana waɗanda ke bayar da gudunmawar kusan kashi 62 cikin 100 na hatsin da ake nomawa abin ya shafa. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Ibtila'in, wanda ya ɗauki tsawon watanni 2, ya shafi manoma fiye da 400,000, kuma watakila farin ya sa ƙasar ta samu raguwa a yawan kuɗaɗen shigarta da aka yi kiyasin ya kai dala miliyan 600. Shugaban ƙungiyar manoman ƙasar Bismarck Owusu Note ya shaida BBC cewa manoma na cikin damuwa da ɗimuwa sakamakon ibtila'in. Ya kuma ce wasu manoman sun ciyo bashi kuma a yanzu haka suna fuskantar babbar asara ta kuɗi. Sai dai gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakan tabbatar da wadataccen abinci a ƙasar ta hanyar hana shigo da masara da shinkafa da kuma waken soya, tare da ƙarfafa gwiwar al'ummar ƙasar akan amfani da abincin da ake samarwa a cikin ƙasar. Ministan ma'aikatar noma na ƙasar Bryan Acheampong ya kira ga manoma masu hatsi su sayarwa gwamnati da hatsinsu domin taƙaita tasirin rashin abincin. Shi ma ministan kuɗin ƙasar Dr. Amin Adam ya ce gwamnati ta fara neman hanyoyin tara kuɗi miliyan 500 domin tallafawa ayyukan samar da wadataccen abinci a cikin ƙasar. Hukumar hasashen yanayi ta ƙasar Ghana ta yi hasashen samun jinkirin ruwan sama, abin da ake ganin zai shafi fannin noman ƙasar. Mahukuntan ƙasar dai sun aiwatar da haramci irin wannan a shekarar 2022 domin shawo kan tashin farashin hatsi a wancan lokacin, wanda ake ganin yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine ya taka muhimmiyar rawa a tashin farashin hatsin.
A gaida Raliya Zubairu, yanzu kuma ga Aisha Jafar ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya yi maraba da wani rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasar da ya nuna cewa arzikin cikin gida na Najeriya ya ƙaru da kaso 3.19 na shekarar 2024. A cewar rahoton da hukumar ƙididdiga ta fitar jiya Litinin, ƙaruwar ta fi wadda aka samu na shekarar 2023 na kaso 2.51, kuma ya wuce kaso 2.98 da aka samu a rukuni na farko na shekarar 2024. Rahoton ya bayyana cewa tattalin arzikin cikin gidan ya ƙaru ne da taimakon ɓangaren ayyukan kamfanoni da ya ƙaru da kashi 3.79, kuma ya samar da kashi 58.76 na tattalin arzikin cikin gidan. Shugaba Tinubu ya ce hakan na nuna irin tasirin da matakan da gwamnatinsa ke ɗauka ke yi. Har wa yau a Najeriya, masu sana'ar ƙwai sun koka kan tsadar da ƙwan ya yi, wanda suka alaƙanta da tsadar man fetur. Hajiya Firdausi mai sayar da ƙwai a Abuja ta shaida mana cewa hakan ya sanya jarinsu na komawa baya.
Idan aka yi dubi da da shi kansa kiret ɗin ƙwan ma ₦800 ake saida shi, amma ga shi yanzu ƙwai ya koma ₦4,500 da 600. Sai kaga kai jarin naka dai gashi nan, sai ka je siye a ce kaya ya tashi. Misali, ka je da niyyar siyan kiret 1,000, sai kaga ƙarin ya yi yawa ya haura, sai dai ka siya 800 ko 900. Su ma masu ababen hawa dole sai ka biya su. To dangane da yanda man fetirin ya yi tsada, dole a kawo maka kayan da tsada. To idan ka cire kuɗin motan ka kawo kayan, sai ka ga bai wuce ka samu naira ɗari ɗari a kai ba ko kuma naira hamsin hamsin.
Rahoton kamfanin dillancin labaran kasuwanci na China mai suna China Briefing ya bayyana cewa ƙasar ta ba da gudunmawar kaso 30 na kuɗaɗen da aka samu daga fannin samar da kayayyaki a duniya na shekarar 2023, wanda ya ƙara tabbatar da ƙasar a matsayin wacce ta fi kowacce samar da kayayyaki a duniya.
A gaida Aisha Ja'afar. Shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta raɗa wani fitinannen zaki sunan jagoran 'yan adawar ƙasar Tundu Lissu. Lamarin ya faru ne lokacin da ta ziyarci wani gandun namun dawa na Tawa. Kana aka gabatar mata da zakin da ya suna a wajen masu zuwa yawon buɗe ido. Ga rahoton Imam Saleh.
A yayin ziyarar ne dai aka gabatar wa Shugaba Samia wannan zaki tare da bata labarin yadda ya zama gagara-badau ya addabi jami'an gidan. A lokacin ne ta tambayi shin ko zakin na da suna? Aka ce a'a, sai kuwa ta ce to a riƙa kiransa Tundu Lissu. Mr. Lissu dai shine jagoran babbar jam'iyyar adawar ƙasar da ake kira Chadema, kuma an kama shi tare da tsare shi a farkon wannan shekara saboda yunƙurin gudanar da wani taro da 'yan sanda suka ce an shirya da nufin tunzura jama'a. To amma a cewar shugabar ta yi hakan ne domin da alama hali ya zo ɗaya. To ko ya Mr. Lissu ya ji da wannan al'amari? Da alama dai ya yi na'am da hakan ne, domin a wata hira da ya yi da kafafen watsa labaran cikin gida a Tanzaniyan, ya ce ya fito ne daga ahalin gwaraza, hasali ma kakansa ya taɓa halaka wani zaki da ya so kai masa hari da shanunsa a wajen kiwo. Don haka an ce dama kyan ɗa ya gaji magabatansa. Mr. Lissu fitaccen mai sukar gwamnati ne kuma ya tsallake rijiya da baya a harin da aka kai masa a shekarar 2017 lokacin da aka buɗe wa motarsa wuta harsasai 17 suka ratsa ta, amma duk da haka ya arce. Ya tsaya takara a shekarar 2020 amma ya sha kayi a hannun tsohon shugaban ƙasar marigayi John Magufuli. A lokacin shugaba Samia tana mataimakiyarsa, daga baya ta hau buzunsa a shekarar 2021 bayan shugaba Magufulin ya rasu a kan mulki. A shekara mai zuwa ne za a gudanar da zaɓe a Tanzaniyan, inda shugaba Samia ke shirin sake tsayawa takara karo na biyu, yayin da shi kuma Mr. Lissu ke shirin sake tsayawa takara domin ƙalubalantar ta.
A gaida Imam Saleh, sai kuma labarin wasanni ga Muhammad Abdu.
Jama'a barkanmu da hantsi, barkanmu shiga cikin shirin. Tsohon dan wasan Real Madrid da Everton James Rodriguez ya koma Rayo Vallecano wanda bai da ƙungiya tun barin Sao Paulo a kakar da ta wuce. Dan ƙasar Colombia mai shekara 33 shine lashe kyautar fitaccen dan wasan Copa America watan Yuli, bayan da ya bayar da ƙwallo shida aka zura a raga da ta kai Colombia zuwa wasan ƙarshe, amma Argentina ta lashe kofin. Rodriguez ya lashe takalmin zinari a gasar kofin duniya 2014, daga nan Real Madrid ta ɗauke shi, wadda ta bayar da aransa ga Bayern Munich, sai Everton ta saya 2020. Daga nan ya koma a Rayyan ta Qatar, sai Olympiacos ta Girka. Brighton ta kammala sayan Matt O'Riley daga Celtic ta Scotland kan fam miliyan 25, kwatankwacin sama da naira biliyan 51. Wanda aka haifa a London mai taka leda a Denmark ya amince da ƙunshi yarjejeniyar da za ta ƙare a ƙarshen watan Yuni 2029. O'Riley mai shekara 23 ya ci ƙwallo 27 a kara 124 a Celtic da lashe kofi shida har da na babbar gasar ta mola ta Scotland uku. Kudin da aka sayi dan wasan ya yi daidai a matakin mafi tsada a Scotland da Al ta biya Celtic ta ɗauki Jota da na Arsenal da ta sayi Kieran Tierney a 2019. Shine na bakwai da Brighton ta ɗauka a bana, wadda ta ci Everton da Manchester United a wasa biyu da fara kakar Premier League ta bana. Mai tsaron bayan West Ham United Kurt Zouma na dab da koma Al ta Saudi Arabia. Zuma mai tsaron bayan tawagar Faransa ya buga wa West Ham karawa 103 tun bayan da ya koma ƙungiyar daga Chelsea a 2021. Ya buga wasan ƙarshe a Europa Conference League a 2023 da lashe kofi bayan doke Fiorentina. An naɗa shi kyaftin ɗin West Ham United a kakar bara bayan da Declan Rice ya koma Arsenal. Har yanzu Kylian Mbappe bai ci wa Real Madrid ƙwallo ba wasa biyu a jere a La Liga ta bana. Ko da yake shine ya ci na biyu da Real Madrid ta doke Atalanta 2-0 ta lashe UEFA Super Cup kan fara babbar gasar ta ta Spaniya. Real ta tashi kunnen doki 1-1 da Real Mallorca, sannan ta doke Real Valladolid 3-0 ranar Lahadi a Santiago Bernabeu. Inda har yanzu kyaftin ɗin tawagar Faransa bai zira ƙwallo a raga ba a La Ligar. To ko dai an cika wa Real Madrid ɗan wasan ne.
Sunana Yusuf, magoyin bayan Real Madrid. A gaskiya Mbappe kusan bayi da amfani a team ɗinmu. Mun yi wasa har guda biyu bai sha ƙwallo ko guda ɗaya ba. Ana sa shi a nomba 9 ne, ko bayan ba nomba 9 ba ne, winger ne. Amma abun shine ba za ka ajiye Vinicius ka ɗauko Mbappe ka zo ka yi amfani da shi ba. Saboda Vinicius ya fi shi gogewa. Kai idan ma ka lura, mu fa ba ma buƙatan shi ne kwata-kwata. Saboda a team ɗin babu abin da zai zo ya ci mana. Hasali muna yi kafin shi, Kuma za mu ci gaba da yi ko da babu shi.
Sunana Bashar, mai goyon tim ɗin Real Madrid. Gaskiya wannan dan ƙwallo da muka sa Mbappe, muna da bukatan sa Real Madrid, saboda idan ka duba ga shi dan ƙwallo ne mai hanzari ka kuma ya iya cin ƙwallo. Za ka duba gaban mu gani muna neman irin sa gaskiya ƙwallo. To amma wannan abun da yake faruwa da shi, dan ya ɗan wasa guda biyu bai ci ƙwallo ba, mutane suna ta kai kace kace a kansa. Gaskiya shi dan ƙwallo ne, in dai ba ku manta ba, shi dan ƙwallo ne a wasa biyu ma dai ya ci ma ƙwallo guda biyar, saboda dan ƙwallo ne mai hazaka na gaske, kuma duniya ta shaida dan ƙwallo ne na gaskiyan gaske. Amma a bashi ƙara bashi dama, kafan in ya goge da yan ƙwallon mu ya haɗu, to in Allah so dan na ga muku da ku ga abin da ba ku taba gani ba game da wannan dan ƙwallon.
Wasu magoya bayan Real Madrid madarar ƙwallo kenan. Mbappe mai kofin duniya da ya lashe a 2018 a Rasha ya koma Real Madrid a bana daga Paris Saint-Germain da kuɗin lashe Champions League da kyautar Ballon d'Or. Ita kuwa Barcelona ta ci wasa biyu a jere a La Ligar bana, inda ta fara zuwa ta ci Valencia sannan ta doke Athletic Bilbao. Barcelona wadda ta yi ta biyu a bara La Liga na fatan yin abin kirki a kakan nan ƙarƙashin sabon coach Hansi Flick, yayin da Robert Lewandowski ya zira ƙwallo a raga a wasa biyun a jere.
Sunana Hayatu mai Barcelona. Wannan winning biyu da muka yi a La Liga gaskiya ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Ganin yadda kocin ne ya fito mana da tsakakuran yara wanda ba yi tsammanin abin da suke yi ba. Musamman wannan yaro Alex Bernard din ne, yanda yake buga ƙwallo yanda ka san ya shekara 50 ma yana buga ta. Ina ganin ma a wannan shekarar mu ne da mu ci komai da komai.
To, sunana Usman Ibrahim Akuyam mai Barcelona. Ina farin ciki sosai ganin yadda wasa biyun da muka yi muka yi nasara a kai. Da farko dai mun karaya sakamakon ganin 'yan wasanmu yara ne kuma sabi da yawa a ciki. Amma buga wasan nan da muka yi ya bani ƙarfin gwiwa sosai kan cewa yanzu duk a kakan wasan bana duk waɗanda suka shigo gabanmu to sai mun wuce da su.
Sunana Dino mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wannan abu ka iya cewa abin ya zama ya zo mana a bazata. Gaskiya mun yi farin ciki sosai yanda ya kamata. Duba da shekaru da yawa ana fafata wannan gasa ba ma samun nasarar cin wasa biyu a jere, ko a ci mu na farko ko mu ci na farko a ci mu na biyu.
Wasu magoya bayan Barcelona gidan bankashi kenan. A yau ne kuma za a ci gaba da karawar mako na uku a La Liga, inda za a yi fafatawa biyu tsakanin Real Mallorca da Sevilla da wanda Rayo Vallecano za ta yi wa Barcelona masauki. Hukumar ƙwallon kwando ta duniya ta raba jadawalin gasar matasa ta maza da ta mata 'yan ƙasa da shekara 18 da za su kara domin samun waɗanda za su wakilci Afirka a gasar kofin duniya. An tsara fara wasannin daga 2 ga watan gobe zuwa 16 da shida za a yi tataɓurza a birnin Pretoria ta Afirka ta Kudu. Tawagar Najeriya ta maza da ta mata tana rukuni na biyu da ya hada da Masar da Angola da Uganda. Rukunin farko ya hada da Mali da Cote d'Ivoire da Kamaru da Senegal. Yayin da mai masaukin baki Afirka ta Kudu za ta yi tataɓurza a rukuni na uku da ya hada da Morocco da Zambia da kuma Rwanda. Duk tawagar da ta yi ta ɗaya da ta biyu za su kai zagayen kwata final tare da biyun da suka kare a mataki na uku da maki mai tsoka. Bana karkare da sakamakon wasannin damben gargajiya da aka dambata a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An fara da damben yan yangu-yangu inda kafi ɗan bici dambe ya bige autan yar mage. Sai canjar da aka tayi tsakanin shagon NPC da autan Manca. Bagon shagon Mada da autan Ali. Sai wanda shagon ɗan Bature na kulkul da ya doke yar mage mai wuyar goyo. Kai ga yan dambe rauni targaɗe karaya, Allah ya kare.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, babban labari a shafinmu na intanet bbchausa.com shine yadda rundunar 'yan sandan duniya ke artabu da ƙungiyar Black Axe ta Najeriya. Akwai labarin wasanni da Victor Osimhen ya fi son komawa Chelsea fiye da Saudiya, yayin da Raheem Sterling kuma ke son komawa Manchester United. Akwai ƙaramar hukumar Sabon Birni ta zama kamar shalkwatar 'yan ta'adda a Najeriya. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake muku fatan alkhairi daga nan sashen Hausa na BBC, mu wuni lafiya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Rasha ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar Ukraine wato Kyiv. Falasɗinawa biyar sun mutu a harin Isra'ila a sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams a yamma da gabar kogin Jordan. A Sokoton Najeriya kuwa rahotanni na cewa 'yan bindiga sun sace sama da mutane 150 a yankin Sabon Birni da kewaye.
Babu ran da 'yan bindiga ba su shigowa ƙauyuka, sansanonin da aka gare su kewayen ƙauyukan suna ɗaukar jama'a. Ranar da an ka yi sanarwar babu ran sarki, da daddaren nan sai da suka shiga 'yan faru, bai wuce kilomita 2 tsakanin shan Sabon Birni ba.
Masana fannin ilimi kuwa sun fara tsokaci kan shirin gwamnatin jihar Kano na magance taɓarɓarewar ilimi a jihar.
Lallai gwamnati ta mai da hankali akan abin da ya shafi malamai da walwalansu. Gwamnati sai ta tashi tsaye wajen bibiyan abubuwan da ya kamata su kansu masu kawo gudunmawa in sun zo su dinga duba ƙudurin gwamnati da abin da al'umma suke buƙata su yi.
To za kuma ku ji kiran da ƙungiyar Gobirawan a duniya ta yi ga gwamnati a taimaka musu wajen ganin an amso gawar sarkin Gobir na Gatawa da aka hallaka. Amma za mu fara da labaran duniya. Sojojin Ukraine sun ce a rana ta biyu a jere Rasha ta kaddamar da hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa a babban birnin ƙasar wato Kyiv. Rahotanni daga Kyiv ɗin na cewa an ji ƙarar fashewar bama-bamai akalla sau 33 da tsakar dare. Sojin da ke kula da birnin kuma sun sanar da lalata makamai masu linzami ta amfani da na'urar kare sararin samaniya. Mai sharhin labarin wasanni a gidan talabijin ɗin ƙasar Vitali Volochai ya ce hatta yaransu ba su tsira ba a wannan lokaci.
My kid, she's 8 years old right now. She went to school and the first lesson.
Ya ce ‘yata ƙarama shekarar ta 8, a ranar farko da ta je makaranta abin da aka fara koya musu shine abin da ya dace ka yi idan an kawo harin makaman roka. Nan gaba yau ne kuma mai baiwa shugaban Amurka shawara kan sha'anin tsaro Jake Sullivan zai isa birnin Beijing na China domin tattaunawa da ministan harkokin wajen ƙasar Wang Yi. Gabanin ziyarar ta Mr. wato Sullivan, China ta sanar da shirinta na bayyana damuwarta kan 'yancin Taiwan a matsayin barazana a gare ta. A nata ɓangaren Amurka ba ta son China ta taimaka Rasha a yaƙin da take yi da Ukraine. Ɓangarorin biyu kuma za su tattauna kan batutuwan da suka shafi ikirarin China na mallakar kudancin tekun ƙasar. Da jirgi maras matuki da Isra'ila ta kai a sansanin 'yan gudun hijira da ke yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye. Sojin Isra'ila kai hari sansanin 'yan gudun hijira na Nur Shams a yammacin birnin Tulkarm, sun kuma ce sun kai harin ne da wato ɗakin da ake ba da umarnin kai hare-haren ta'addanci. Tun da fari wani babban jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce aikin jin ƙai ya tsaya cak bayan Isra'ila ta umarci Falasɗinawa su fice daga inda suke zaune.
The order was given as the UN prepares to begin a mass vaccination program for polio.
Wakilar BBC ta ce wannan na zuwa ne daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke shirin fara rigakafin cutar polio. Jami'an Falasɗinu kuwa sun ce wani Bayahudi ɗan kama wuri zauna ya harbe wani Bafalasɗine mai shekara 40, Khalil Samil Khalawi, a ƙauyen Wadin Rihal da ke kudancin
Waye aka yi kowanne leƙa masa ke da ƙasan motar ya goce. Ka gani? In dai kuma ba za ka iya ba, kawai za ka je ka zauna na yafe ma.
A ba za ka
In dai ba za ka iya ba, kawai je ka zauna.
Zan iya mana.
Saboda wallahi in ba za ku iya ba, gara in ba ku kuɗi kawai ku gida ku riƙa aikin
Za a gama.
Ka gani ga yanda ka ga magana ta.
Ya dafa. Ga kai.
Na farko tuwo.
Eh.
Idan ka dafa ka zo kuma wani in ka samu tuwo.
Sai mu sa shi a ciki.
Kake jin Allah ya za mu gyara ba. Ba zan je ba za a fara wasan nan.
A ina mu ma za mu iya asara.
Bethlehem. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kwamitin Majalisar Dokokin Mexico ya amince da gagarumin sauye-sauye a fannin shari'ar ƙasar. Wannan ya share hanyar wato yin cikakkiyar muhawara kan batun zaman farko da sabon majalisar ƙasar za ta yi a watan gobe. Cikin sauye-sauyen da ya har da gudanar da zaɓen alƙalan kotun koli da dubban alƙalan manyan kotuna da na majistare. Tun da fari wannan shiri ne ya janyo zanga-zanga da yajin aiki kan ci gaban 'yancin fannin shari'ar a Mexico. Shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador da wadda ta gaje shi Claudia Sheinbaum sun kafe cewa waɗannan sauye-sauye za su bunƙasa dimokuraɗiyya ne a ƙasar ta Mexico. Ma'aikatar lafiya a Sudan ta tabbatar da mutuwar mutane 132 sakamakon ambaliyar ruwan da kuma mamakon ruwan sama da ba a taɓa gani ba cikin shekara guda ya haddasa a ƙasar. Hukumomi sun ce ambaliyar ruwan ta shafi jihohi 10, yayin da kusan mutum 130,000 da yaƙin basasar da ake a ƙasar ya raba da mahallansu ya shafa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a gabashin jihar Bahar Al-Ahmar mutum 33 ne suka mutu a jiya Litinin bayan wata madatsar ruwa ta ɓalle saboda tumbatsar da ruwan ya yi. An kuma yi gargaɗin adadin ka iya fin haka sakamakon yadda har yanzu waɗanda suka ɓata ba a gano su ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, sai kuma rahotanni inda za mu faro daga Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sabon umarnin ficewa daga Darul Bala da Isra'ila ta baiwa Falasɗinawa ya yi mummunar illa ga ayyukan agajin da take yi, inda matakin ya sa ma'aikatan agaji na tserewa daga cibiyoyin ayyukanta. A wani labarin kuma, an samu ɓarkewar tashin hankali a yammacin kogin Jordan wanda aka mamaye, inda likitoci suka ce wani